To alhamdulillah jama'a, ƙasar Pakistan a yanzu yanzun nan ta haɗa jiragen yaƙinta da sojojin yaƙinta, ta yi ƙoƙarin tura su bakin boda domin kare jamhuriyar musulunci, saboda a yanzu haka suna nan suna ta ƙoƙarin kutsawa jamhuriyar musulunci ta bakin boda da aika drum drum da kuma jiragen yaƙi na bakin bododin da suke makotaka da jamhuriyar musulunci, inda ta ce ita abin kunya ne a tattare da ita, tana ji tana gani a ƙasashen Europe da kuma ƙasashen Turawa suke amfani da wasu ƙasashe a bakin boda suke ƙoƙarin cutar da jamhuriyar musulunci, wanda ta ce ba za ta zuba ido ba kuma ba za ta bari ba. A yanzu haka ta tare da jiragenta na yaƙi domin kakkaɓe inda drum drum ɗin nan yake zuwa, da kuma yanda American take ƙoƙari kuma ƙasar Yahudu take ƙoƙari ta ga ta samu nasara a jamhuriyar musulunci. Duk da dai jamhuriyar musulunci bata buƙaci wata ƙasa ta sa mata hannu ba, kuma bata roƙi wata ƙasa ta zo ta taimaka mata ba, amma Pakistan ta dubi cancanta, ta ce ba za ta bari ba. A yanzu haka ta kutsa bakin bododi tana ƙoƙarin kare dukkan makamin da NATO da kuma ƙasar mamaya suke ƙoƙarin tura shi jamhuriyar musulunci, duk da jamhuriyar musulunci tana ta ƙoƙarin karewa. Kuma ƙasar Pakistan ta gargaɗi ƙasashen musulman duniya cewa bai kamata su zuba ido suna kallo ana ƙoƙarin yi wa jamhuriyar musulunci rubdugu suna kallo ba, abun kunya ne a tattare da su. Wajibi ne su haɗa kansu, su ajiye aƙidanci, su ajiye hasada, su daina bin wa'annan turawan, su zo su kare jamhuriyar musulunci. Amma dai har ila yanzu jamhuriyar musulunci bata nemi wata ƙasa ɗaya ta taimaka mata ba, amma Pakistan ta dubi yiwuwar cewa bai kamata ita kuma tana zaune tana kallo ana yunƙurin yi mata wannan abun ba. Saboda haka me kuke gani kuma me kuke tunani? A ci gaba da addu'a Allah. To alhamdulillah jama'a, jami'an tsaron jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran suna nan suna ta zaƙulo munafukai maciya amanar ƙasa wanda aka tabbatar da suna da alaƙa da Mossad da kuma CIA ta ƙasar America, masu leƙen asiri kenan, wanda a yanzu yanzun nan magana nake muku, jami'an tsaro na cikin gida suna nan suna ta zaƙulo ɗaruruwan waɗanda aka haɗa kai da su domin a tarwatsa jamhuriyar musulunci. Dan a yanzu haka sun gano wani gida maƙe da mababamai, kuma sun kama sama da mutum 70 a cikin a safiyan nan a wani gari mai suna Yes a jamhuriyar musulunci. A yanzu suna nan sai matso suke ta yi, kuma suna ta ƙoƙarin tonawa 'yan uwan asiri, saboda idan aka kama mutum ɗaya, idan ya ji matsa ya ji matsa, zai faɗi mutum 10. Idan aka kama mutum 10, za su faɗi mutum 50. Yanzu abin da yake faruwa kenan, ana nan ana ta dakatar da su, ana san ana gano gidajen da suke ajiye wannan bama-bamai da kuma jirage marasa matuƙa wanda yake tashi a cikin gida ya kai hari inda suke so su kai hari a cikin Iran kenan, ba wai a kai hari ta sama ba. Kuma sannan ana ta gano motoci kwantina kwantina da kwantina kwantina da gidajen da aka ɓoye su wanda suke makare da bama-bamai a fa cikin jamhuriyar musulunci. Wannan fa ba fa wai dakarun yaƙi ba ne, a'a, jami'an tsaro na cikin gida ne, DSS na cikin gida ne, suna nan sai aiki suke, suna kamo 'yan ƙasa da kuma waɗanda ba 'yan ƙasa ba. A labarin da yake zuwa na mana ma, a yanzu haka an samu jami'an tsaro, manya-manyan jami'an tsaro wanda jamhuriyar musulunci bata fito ta tabbatar sunayensu ba ko kuma ta nuna hotunansu ba, amma an samu manya-manyan jami'an tsaro wanda suke da hannu wajen taimakawa ƙasar American da kuma ƙasar Isra'ila wajen tarwatsa jamhuriyar musulunci a wannan ƙasa mai albarka. Dan a yanzu haka ana nan ana kama 'yan ƙasa da kuma baƙi waɗanda suka shigo neman kuɗi da kuma yanda ake shigo da makaman. Wannan kaɗai shi yake ba da nasarar cewa irin mugun nufin da suka so su yi wa jamhuriyar musulunci su tarwatsar da su, wanda aka haɗa kai na cikin gida ake so a tarwatsar da su, to wannan abin ya target ɗin shi ya ruguje. Kafin su zo ma ko target ɗinsa ya riga ya ruguje. Jamhuriyar musulunci ta tsaye wajen kama wa'annan mutanen babu dare babu rana. A yanzu haka suna nan suna ta kama gidaje, motoci, jama'a, 'yan ƙasa, jami'an tsaro, wanda hakan ya hana su cimma target ɗinsu na kai manya-manyan hare-hare, wato na yaƙin sunkuru. Saboda haka a ci gaba da yi wa jamhuriyar da musulunci addu'a. Kuma ta wani ɓangare jamhuriyar musulunci tana nan tana ta ragargaza ƙasar mamaya, ba ƙaƙƙautawa, babu ƙaƙƙautawa. To alhamdulillah jama'a, ƙasar Yahudu, ƙasar mamaya fa an riga an karya mata kwankwasanta. A yanzu haka duk wasu abubuwa da kuka tabbatar da cewa ƙasa ce take ji da shi a ƙasarta, babu abin da jamhuriyar musulunci bata wargaza shi ba. A yanzu haka airport guda ɗaya ne ya rage a ƙasar Yahudu, ga baki ɗaya ƙasar mamaya airport ɗaya ne ya rage, kuma shi ma ba wai a cikin birnin ba, shi ma an bar musu suna wani gari wanda aka bar musu domin su fice. Ba dan ana so su fice ba, da jamhuriyar musulunci ta gama da shi. Duk wani.
Air defense ko kuma in ce air force ko kuma barret da yake ƙasar Yahudu, in dai a doron duniyar nan yake, kai har a doron cikin ƙasa, jamhuriyar musulunci ta gama da shi. Duk wani wajen matakan tsaro na folisawa ne, na masu aiki a cikin ƙasa ne, na wasu abubuwa ne, in dai a ƙasar mamaya yake, wallahi babu shi, an gama da shi. Kai duk wani abin da kuka tabbatar da cewa ƙasa tana ƙafafa da shi, yana kawo mata arziki, ko kuma za ta yi arziki da shi, ko kuma tana ji da shi, ko kuma me take ji da shi, babu abin da jamhuriyar musulunci bata lalata a ƙasar mamaya ba. Idan muka zo kuma ɓangaren tattalin arziki, babu abin da bata yi rugurgu da shi ba. Wa'annan hatsabiban jiragen nata babu wanda bata gama da su ba. To a yanzu haka shi kanshi wannan airport ɗin guda ɗaya da jamhuriyar musulunci ta bari, ta bari ne domin 'yan ƙasar su fice. Domin su fice, kuma a yanzu haka suna nan suna ficewa ta boda, suna ficewa ta Jordan, suna ficewa ta Syria, suna ficewa ta Masar a yanzu haka. Kuma a labarin da yake zuwa mana, duk inda za su je su sauka, musamman a Turai, dubun dubatan magoya bayan Falastin ne suke jiran su, suke musu ihu, suke jifan su, duk da ana sa shi matakan tsaro suna kare su, duk da suna sauka za su dinga musu ihu, suna ce muku ku koma mana, shegu masaya jini, ku koma ku je a yi muku irin abin da kuke yi, ku koma in kun isa. A Turai din ma abin da ake musu. To wallahi ko iya nan kaɗai jamhuriyar musulunci ta bar mana ƙasar mamaya. To wallahi mu abin da muke buri, abin da muke so, wanda mu a tunanin mu cewa da rayuwar mu ba za mu ga wannan lokacin ba, wataƙila sai mun tsufa ko kuma mun mutu mu ga wannan lokacin. To da rayuwar mu da ƙuruciyar mu, jamhuriyar musulunci ta share mana hawaye. Yau gashi irin abin da suke yi a Gaza, ko kuma ma abin da ya fi na Gaza shi ake musu, kuma jamhuriyar musulunci ba ta tsaya ba, duk da suna tsakalarta, tana nan kuma tana bambamewa, sai ta gama shafe ƙasar mamaya ga baki ɗaya, ta gama karya mata lagonta, sannan sai a barwa dakarunmu na Gaza da kuma dakarunmu na Lebanon da kuma dakarunmu na Iraki da kuma dakarunmu na bakin ruwa, za a bar su kuma su shiga su ƙarasar. Amma dai a yanzu haka tana nan tana ragwargwazar ƙasar mamaya, tana tantakar ƙasar mamaya, ƙasar da duk duniya ake cewa babu ƙasa kamar ita, ƙasar da duk duniya ta zama 'yan lelen duniya, ƙasar da American take ji da su, Europe suke ji da su, munafukan Larabawa suka ɗauke su allolinsu. Yau gashi a gaban idonmu suna ji, suna gani, suna gani, babu yanda suka iya. Haka ake rugu-rugu da ƙasar mamaya, haka ake shafa sojojinsu, haka ake kashe sojojinsu, ake kashe mutanen garinsu, ake lalata duk wasu abubuwansu. Jama'a sun daina shiga ramin ƙasa fa. Sun daina shiga ramin ƙasa fa. Ramin ƙasa an binne ya fi ƙwaya 100, kuma kowane ɗaya akwai mutum sama da 1,000 ko 500 kowane ɗaya. A yanzu haka suna nan, yanda idan dakarunmu, mutanenmu na Gaza aka harba musu, wasu su yi kudu, wasu su kwanta, su ma haka suke yi. Kuma suna nan fa duk da hakan domin su dakata, a'a, ƙoƙarin farma jamhuriyar musulunci ta suke yi, kuma jamhuriyar musulunci tana karewa, kuma suna ƙara harzika jamhuriyar musulunci, tana ƙara yin dugu-dugu da ƙasar, tana ƙara yin fuku-fuku da ƙasar, tana ƙara yin daga-daga da ƙasar, tana ƙara yin kwace-kwace da ƙasar. Alhamdulillah, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta kai hari a fila gidan shugaban ƙasa, inda ta tayar gidan shugaban ƙasar gabaki ɗaya. Duk da dai mun san cewa Netanyahu baya nan, amma a wata majiya an tabbatar da cewa yana cikin ƙasar Yahudu, kawai ya nuna duniya cewa ya tafi, ya fita daga ƙasar Yahudu ne, amma dai a yanzu haka gidansa ba maganarsa. Gidan shugaban ƙasa inda yake kwana, inda yake rayuwa a cikin fadar shugaban ƙasa, gabaki ɗaya jamhuriyar musulunci ta yi bombing ɗin wannan gidan gabaki ɗaya. A yanzu haka ta yi bombing ɗinsa. Ana tunanin cewa in ma baya ciki, to duk wasu na kusa da shi da suke wannan ɓangaren babu, an gama da su, da sojojin da suke gadin, da kuma jama'arsa, ƴan uwansa da kuma ƴaƴansa, in dai suna wannan gidan babu, an gama da filar fadar shugaban ƙasa ta cikin Tel Aviv. A yanzu haka babu ita, jamhuriyar musulunci ta shafe ta a doron duniya, ta kai mata hari da rana tsakiyar nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, wallahi sai ta shafe ta. Ba maganar ƙasar Yahudu, ƙasar Yahudu ta zama tarihi daga yau, ƙasar Yahudu ta zama Falastin daga yau. Babu wata guri wai shi mai suna ƙasar mamaya in ba Falastin ba, babu shi. Kuma jamhuriyar musulunci ita ce za ta tabbatar mana da wannan aikin. Suna nan suna mata aiki, tana tsare kanta, kuma tana yi musu aiki, kuma yana faɗawa. Kaji ikon Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, at-takbir, Allahu akbar. A ci gaba da addu'a ana shan. To Alhamdulillah jama'a, kaya fa sun fara sauka a yanzu yanzu nan da rana tsakiyar nan. Ba mu taɓa tunanin cewa jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, za ta mai da murtani da rana ranar nan ba. To dakarun fa, dakarun mamaya suna nan suna ta tsakalarta, wato NATO suna nan suna ta tsakalarta ta bakin boda, kuma hakan shi yake nuna musu, yake nuna wa shi yasa take nuna musu cewa ita fa mahaukaciya ce kamar yadda suke mahaukata. To a yanzu dai abinda mu taɓa gani ba, sai dare ne, sai dare ne jamhuriyar musulunci take mai da martani, amma a yanzu gashi da ranar nan ta mai da martanin da bata taɓa tunanin za ta maida ba, saboda kar ku manta tun shekaran jiya suke kai mata mugayen hare-hare ta manya-manyan jiragen da suke ji da su, ta air defense, air defense na ƙasashen Larabawa wannan, wanda a yanzu nan sun kai hari ko kuma ce suna ta ƙoƙarin kaiwa, shi ya fasa ta jamhuriyar musulunci ta fara kai musu azababban murtani a ƙasar su. Wallahi an gama da ƙasar mamaya, a yanzu ba magana ta. A yanzu ba magana ta, saboda a yanzu haka an ƙara zuba mata kayan aiki, kaya yana nan yana sauka yanzu a manya-manyan garuruwansu. Duk da ta karya musu lago, kuma za ta ci gaba da karya musu muddin za su tsakale ta, to sai ta gama da su. To su kuma suna nan suna tsakala. A lokacin da suke ƙoƙarin su ga sun ruguza ƙasar, ita kuma ƙasar take ta ƙoƙarin kare kanta, ba wani makami da yake sauka. A lokacin kuma ita kuma take cewa to ni ma bari in nuna muku ni ma hukaciya ce. Wato a yanzu dai haka suna nan, tana nan tana aika kayan aiki, wanda muna tunanin cewa in Allah da an ci gaba kenan sai ta zama, sai ta shafa tarihin ƙasar Yahudu. Saboda haka a ci gaba da yawa jamhuriyar musulunci addu'a, Allah ya kare ta, ita kuma Allah ya bata nasara a kansu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.